Alƙalin kotun ɗaukaka ƙara da ke jihar Sokoto, Justice A.M. Talba, bayan da ya karanto ƙorafe-ƙorafe ko kuma koken waɗanda suka sanya ƙara a babbar kotun tarayya da ke da mazauninta a Gusau, waɗanda suka sanya aka soke zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Ƙorafe-ƙorafen kuwa sun haɗa da kurakurai wajen gudanar da zaɓen fidda gwani da rashin baiwa sauran 'yan takarkaru wa'adin kwanaki 21, haka ma da roƙon da sauran 'yan takarkaru ko kuma waɗanda ke kariya suka gabatar a kotun ɗaukaka ƙara domin ta yi watsi da ƙarar da Dr. Dauda Lawal ya gabatar a gabanta da dai sauransu. Alƙalin ya ce waɗanda ake ƙara kamata ya yi su gabatar da ƙorafe-ƙorafensu a kwamitin zaɓe na sauraron koke-koke da jam'iyyar PDP ta kafa, yana mai cewa rashin yin hakan, babbar kotun tarayya da ke Gusau ba ta da hurumin soke ɗan takarar gwamna da kuma hana jam'iyyar PDP ta tsaida ɗan takarar gwamna. Don haka sai ya tabbatar da Dr. Dauda Lawal a matsayin ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Lauyoyin wanda ke ƙara, wato Dr. Dauda Lawal Dare, da suka yi ƙarin haske dangane da hukuncin, sun bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zaɓen fidda gwani da jam'iyyar PDP ta gudanar a jihar Zamfara.
Yau kotun ɗaukaka ƙara da ke Sokoto ta bayyana abin yadda yake, inda take cewa primary election ɗinmu na biyu primary election ne wanda kotu ta ba da umarni, wanda muke ce ma court order primary, wanda yake yana da bambanci da primary election ɗin da muka yi na farko. To wannan idan kotu ta ce a je a sake, so zancen a sake baka wasu 21 days notice shine wannan kotu ta tabbatar ta ce bai mata su ba.
Fahimtar da su alƙalan wannan Court of Appeal suka yi shine suka yi hukunci a kan shi.
Na'am.
Don haka za mu yi nazarin wannan hukuncin kalma bayan kalma.
Na'am.
Kuma insha Allahu za mu sanar da waɗanda muke wakilta.
Na'am.
Su nemi shawara, za mu ba su dangane da kowane irin mataki da suka iya ɗauka ko kuma akasin haka.
Jim kaɗan bayan kammala zaman kotun, muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Muktar Muhammad Lugga, da daraktan gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Wadato Madawaki, sun bayyana gamsuwarsu dangane da hukuncin.
Kuma wannan kotu ta tabbatar da cewa lallai kotu ita ce mataki na ƙarshe da talaka zai nemi adalci kuma ya samu adalci.
Haka ma sun bayyana cewa wannan hukunci nasara ce ga demokuraɗiyya. Zara'u Musa, labarun NTA.